Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana, kashi na 41. Cike da ƙoƙari irin na yarinta, Wasimi ta fusgo zuciyarta daga duniyar da ta lula na azabar kyan da shigarsa ta yi mata. Tana son wannan shigar tasa ta sojoji, don ba ƙaramin kyau yake mata a cikin shigar ba. Langabar da wuya ta yi tare da sake siririyar muryarta cikin shagwaba ta ce, "Good morning, yayana. Ka yi kyau." Kallonta yake har yanzu, ya yi murmushi yana faɗin, "Allah ko? Bayan gudu na kike yanzu? Yaushe rabon da ki zo ɗaki na gaishe ni?" Ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Momi fa ta hana ni zuwa can." Ya yi shiru bai ce komai ba, sai kallon leɓanta da ke magana yake, yana jin kamar ya kama su ya sha. Ya limshe ido kamar bai ji me ta ce ba, sannan ya ce, "To sai yaushe za ki zo?" Ta ce, "Yayan mun fa." Ba ta ƙarasa ba ya rufe mata baki da yatsa yana faɗin, "Shh, ba na son ji. Kawai ba kya kewata ne shi yasa." Kamar za ta yi kuka ta turo baki tana faɗin, "Haka ma za ka ce ko? Ni fa ba na son momi ta ja haushi ne, amma zan zo wata rana." Bakinsa ya kyaɓe yana ƙoƙarin ɗaga ta zuwa kan cinyarsa. Tana zama ta sauke kanta ƙasa ganin yadda yake ta kallon cinyoyinta. Jikinsa sanya murya ce, "Ni ina kewarki kuma na kusa tafiya karatu. Idan na tafi za ki daɗe biki ganni ba." A hankali ta ɗago ta kalli ƙwayar idanunsa ta ce, "Yaushe za ka tafi? Amma ai za ka riƙa dawowa gida da yamma. Ko wata rana idan momi ta yi bacci ai zan zo in gaishe ka a ɗaki in ka dawo." Tahir ya ɗan jakuncinta yana faɗin, "Wace miki zan riƙa dawowa? Guri mai nisa ne zan tafi fa. Ko za ki bi ni?" Da sauri ta gyaɗa mishi kai babu ko tantama. Da sanyin murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba ya sauke ta akan gadon. Tana zaune ya je ya ɗauko mai ya shafa mata har ya gama idanunta a limshe. Shi ya taya ta shiryawa sannan ya fesa mata turare ba mai ƙarfi sosai ba. Daidai sanda ya riƙo hannunta za su fito ya kalle ta ce, "Biki min addu'a ba. Zan je in dubo sakamakon jarabawa ta yau." Da sanyin murmushi a yanayinta ta juya ta kalle shi. Ta riƙo hannayensa duka biyu har da rufe idanta. A cikin harshen Larabci mai fita da ƙwarewa harshe, ta tsaya tana masa addu'ar samun nasara. Nasara ma mafi alkhairi a gare shi. Sai ya sumbaci goshinta sannan ya rungume ta sosai. A hankali ya ciro ta daga jikinsa, sannan ya jawo hannunta suka fito falon da ya cika da ƙamshin soye-soyen da ake a kicin. Suna ƙara suwa mom ta fito daga kicin ɗin da babban tray a hannunta. Ganin inda ya fito ya sa ta tsaya tana kallon shi da mamaki. Wato bai zo ya fara duba lafiyarta ba sai matarsa. Sai dai ganin Wasimi ta yi saurin ƙwace hannunta a nashi ya sa ta ɗan yi ƙoƙarin danne yanayinta. Ta lulluɓe su da sassanyen murmushi jin kowannen sai na gaishe ta cikin girmamawa. Tana jera abinci akan tebul take faɗin, "Ashe har ka fito, shine baka zo ka duba ni ba." "Na zo mana, kina wanka ne lokacin." Wani sanyi ta ji a zuciyarta. Ta ce, "Oh, ashe ka zo, ai ban sani ba. Na ɗauka da ka tashi yau matarka kawai ka sani. To zauna in sa maka abinci." Ta ɗan saci kallon Wasimi sai ta ga kanta na ƙasa ko kallon su bata yi ba. Ta ce, "To Ozozo, ke ma zo ki zauna a nan. Ki yi sauri ki ci abinci, saboda yau ni ce zan kai ki makaranta da kaina. Tahir zai je ya duba sakamakon jarabawarsa." Da faduwar gaba Wasimi ta ɗago kai, sannan ta amsa cikin sanyin jiki. Daga nan bata ƙara magana ba ta ci gaba da cin abincinta a hankali. Sama-sama take jin hirarrakinsa da suke yi akan sakamakon jarabawar. Sai wani tattalin samomi take tana nan nan da shi, tana ta masa addu'ar samun sakamako mai kyau. Gaba ɗaya sai Wasimi ta rasa nutsuwarta, ganin yadda mom take ta zaƙewa a gabanta. Bayan ita kuma in ta ce za ta masa abu komai ƙanƙanta sa bata dama. Ta yi shiru har suka kammala cin abincin bata sa musu baki ba. Tahir na miƙewa ita ma mom ta miƙe tana faɗin, "Jira ni a nan, bari na ɗauko hijabi na sai mu fita tare." Mom na wucewa Tahir ya kalli matarsa. Tana nan zaune bata tashi ba. Ba zato sai saukar kiss ta ji a gefen kumatunta. Bata san sanda ta yi murmushi ba, don hakan ba ƙaramin sanyaya mata zuciya yi ba. Ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye. Muryarsa ƙasa ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri ku je tare kin ji? Zan zo in ɗauke ki anjima." Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma ya ɗan rungume ta kaɗan, wanda ya daidai da sakowar mahaifiyarsa wajen. Wasimi na jin sautin takunta ta ja baya, shi ma sai ya ɗan ɗauke kansa kaɗan suka yi tsage-tsage kamar marasa gaskiya. Ɗauke kanta ta yi a kansu ita ma, sai da ta wuce can gaba sannan ta ce, "Idan ka gama da ita sai ku fito, ina waje." Ko da suka fito har ta buɗe motar ta shiga tana jiran Wasimi. Saɗaf saɗaf Wasimi ta iso kanta na ƙasa, ta buɗe motar a hankali ta shiga ta zauna. Tahir na tsaye har suka fita daga gate. Ajiya zuciya ya sauke sannan ya koma cikin gidan don ya ɗauki wasu files ɗinsa na processing letters ɗin scholarship ɗinsa. Bai wani jima ba ya fito, sai ya ji ana hon a bakin gate. Da mamaki ya je ya buɗe, sai ya ga mamansa. Wai har ta dawo.
Suna haɗa ido ta ɗan takune fuska ta fito tana tafiya cikin basar da shi. Bai damu bai biyo bayan ta yana faɗin, "Mom, ba dai rough driving kika yi ba haka? Cikin minti kaɗan har kin sauke ta kin dawo?" Kamar ba za ta amsa shi ba, sai kuma ta ce, "Ban ƙarasa ba. Na ga 'yan makarantarsu ne suna takawa da ƙafa. Shi ne na tambaye ta ko an sauke ta ta bi su ƙarasa, ta ce min eh, shi ne na sauke ta kawai ta bi zuga suka wuce." A take annurin da ke kan fuskarsa ya yanke, sai dai bai ce mata komai ba. Ya lura so take ɗan abu kaɗan ya faru ta saka mishi dokoki akan Wasimi. To ita ma a nata ɓangaren hakan ne. A yanda take ganin abubuwa tsakaninsu komai zai iya faruwa, kuma tana ganin sun yi ƙanƙanta da su zama iyaye yanzu. Musamman ma Tahir, da bai cika kaso 1 cikin 10 na abin da iyayen nasa suke burin ya zama ba. Sai dai kuma a ranta ba ta taɓa jin kamar shine mai laifi. Duk ganin take Wasimi ce take bibiyar shi, duk da ta san yarinyar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kiyayewa. Kamar wanda yake karanta zuciyarta, sai ya basar da magana bai ce mata komai ba, wanda hakan bai mata daɗi ba. Har ta fara tunanin tura Wasimi makarantar bodin, musamman in a Najeriya Tahir zai ƙarasa karatunsa. Shi yasa take roƙon Allah ya bashi sa'a jarabawan nan, don ya tafi can ƙasar waje, hankalinta zai fi kwanciya. Gyara zaman hularsa ya ce, "Mom, ni zan wuce." Ganin yadda ya magana a taƙaice ba da sakin fuska bai sa ta ce, "Okay, Allah ya sa mu ji kyakkyawan sakamako." Ya amsa da amin. Har zai fita ta kira shi. Jiyowa ya kalle ta, sai ta taho a hankali ta rungume shi tana faɗin, "Ni ma ban cancanci hakan ba ne? Ka ji min wariya." Ajiyar zuciya ya sauke cikin ran shi, ya kyaɓe baki sannan ya ɗago ta tare da sumbatar goshinta. Ta yi murmushi tana jin wani sanyi har cikin zuciyarta, shi kuma ya sa kai ya fice. Tsaye ta yi a wajen tsawon lokaci sannan ta koma cikin gida. Jin ƙarar wayarta akan center table ya sa ta yi saurin kaiwa wajen ta ɗauka. Ganin lambar mijinta ne ya sa a ladabce cikin yanayin tausayawa, ta gaishe shi tana tambayar kufar jikin. Ta yi murna jin jikinsa da sauƙi sosai, har ma suna tafa gobe shi da Innono, saboda yana son ya surprising ɗin Tahir ne wajen karɓan badge honors ɗinsa na gama NAMC, wanda a gobe ne za a kawo tun daga Abuja. Murmushi tai tana faɗin, "Kai honi, ka ji ka da zumuɗi. Wato har ka gama yanki ya samu sakamako mai kyau ko?" Cikin murmushi ya mayar mata da amsa, "Eh mana, ina da tabbaci akan ƙwazon ɗana. Ɗana ɗan baiwa ne, ke ma kuma kin sani. Za kuma ki gani, zai sa ni cikin farin ciki da alfahari." Ta ce, "Amin, Allah ya amsa addu'ar ka masoyina. Yanzu ma ya tafi headquarter ya duba." Dadi ya ce, "Okay, ina ita kuma surukar tamu take?" Mom ta ce, "Oh, wai Wasimi? Ai ta wuce makaranta." Da kyau, amma dai komai lafiya a ta fannin ta ko? Ciki ciki mom ta amsa, "Eh, amma Tahir za ka yi wannan tambayar, don yanzu matarsa kawai yake kallo a gidan nan, kuma in ka zo za ka gane wa idonka. Tahir duk ya canza." Dadi ya yi dariya yana faɗin, "Kamar ya? Ban gane ba." Cikin takune fuska ta ce, "Oho, ni dai Allah ya sa ya samu gurbin karatun nan ya tafi can kawai, don wallahi hankali na bai kwanta da shakuwarsa da yarinyar ba. Ni kar ya je wani abin da zai zo ya dame mu ne." A haka ta ɗan tsakura mishi abubuwan da take gani, har da su runguma da sumbata da yake. Shi kan gaba ɗaya ya gama ɗago ta, dama tun a kansa ya san matarsa mai kishin tsiya ce. Amma bai yi tsammanin har za ta so jin haka akan yarinyar da bata mallaki hankalin kanta ba ma. Cikin zolaya ya basar da zancen. "Kai Oyiza, kin ɗauki abin nan da zafi. Ki kwantar da hankalinki, ki kalli alkhairin abin. Ai yanzu ne lokacin ma da ya kamata su shaƙu. Kar ki manta tafiya zai yi mai ɗan tsaho. Kuma ke kike ɗaga kanki hankali. Ai kin san Tahir ba zai wani abu mara kyau ba." Cikin rashin jin daɗin amsar da ya bata ta ce, "Ina fatan hakan. Dama ai kai kullum goyon bayansa kake, baya laifi a wajenka." Dariya ya bai ce mata komai ba, suka ci gaba da hirarsa tana tambayarsa jikinsa. Har sai da 10 ta sannan ta katse wayar ta nufi ɓangaren ta don ta huta. A fannin Tahir ko sai da ya fara zuwa makarantarsa ya tabbatar da tana lafiya. Kai tsaye ofis ɗin shugaban makarantar ya shiga, suka gaisa, sannan ya roƙi alfarma yana son ganin ta na minti 5. Ba tare da musu ba shugaban makarantar ta aika aka kira ta ofis. Kirjinta na bugawa ta iso da tunanin ko wani laifin tai. Amma ga mamakinta sai ta ga Tahir. Da sauri ta zo wajen shi tana kallon shi. Ya ja hannunta suka tsaya a waje. Sannan ya saka hannunsa a cikin aljihu ya zaro 1,000 dunkula mata a hannu yana faɗin, "Gana break ɗinki. Na manta ne ban bayar ta baki ba." Ta yi murmushi, don har ta cire rai da yin break ɗin ma. Duba da abin da mom ta yi mata. Ta ce, "Na gode yaya, insha Allahu za ka ci jarabawa ka da kyau da kyau." "Allah ya sa, na gode. To ki je aji ko?" "Ok, kai za ka zo ka ɗauke ni ko? Don Allah ka zo yaya, kai nake son ka zo kaji." Ya gyaɗa mata kai, sannan ya saki hannun nata yana kallon ta har ta wuce aji da murna. Tsinta kansa yana sauke murmushin da bai shirya masa ba. Ya wa shugaban makarantar godiya sannan ya kama hanyar inda zai je.
Ya tarar da an taru daidai lokacin da za a manne takardar a jikin notice board. Daga cikin motarsa ya tsaya yana kallon yadda 'yan uwansa suka yi cirko-cirko a gaban wajen, kowa kirjinsa na bugawa, musamman ma waɗanda suka rubuta scholarship exam irin nasa, don akwai kashe kuɗi sannan akwai wuyar samu. Cikin 'yan mintuna bayan an manne wajen ya gauraye da hayaniya, kowa na ƙoƙarin duba sunansa. Wasu da suke fannin sojojin yaƙi har sun gani, wasu da suke na gida ma sun gani. Yanda ƙirjin Tahir ke buga bai sassan da ya mai da kansa jikin sitiyarin motar ya kwanta ba, tare da limshe idanunsa. Hayaniyar da yake ji kamar a jikin motarsa ne sa ya saurin buɗe idon shi. Ta jikin gilas ya ga zugar jama'a da ke ta ɗaga mishi hannu ta waje, ana ta masa congratulation. Ƙoƙari ya danne bugun zuciyar da yake ji, sannan ya buɗe motar a natse ya sauko. Rungumar farko ta abokin zamansa ne da suke kujera ɗaya a aji. Cikin murna yake faɗin, "Tahir, ka tsallake." Wani jin kunnen saye, jin yadda aka haura da zancen sakamakonsa a wajen, ana ta kace nace da sunansa. Domin sunan shi ne kaɗai ya fito a pass list na tafiya ƙasar waje. Bai amince ba har sai da ya je ya gani da idanunsa. Take ya faɗa a ƙasa ya ma Allah sujudu shukur, dan abu ne da bai taɓa tsammanin samu ba. Kowa sai taya shi murna yake, har ya rasa ma bakin amsawa. Nan da nan ogan shi ya kira shi can barrack akan ya kawo musu original scholarship profile ɗinsa. Dan yau ɗin nan za su kai Abuja a fara processing takardun, a tura can USA. Don wata ɗaya daga yanzu ana kammala komai zai tafi. Hakan yayi. Daga can headquarter ya wuce da wajen ogan shi. Kusan duk malamansa da iyayen gidansa suna ta alfahari da shi, don sun san ya cancanci hakan. Yana miƙa musu fayil ɗin suka shiga haɗa a kwamfuta tare da sauran bayanan shi masu tsafta da makaranta ta bayar a kan shi. Don yana ɗaya daga cikin ɗaliban da bai taɓa kawo musu wata matsala ba. Komai ya tafi sumul kamar a mafarki, har ya kasa samun kyakkyawan nutsuwa. Yana nan tare da abokan karatunsa ana ta ban kwana ana ma juna fatan alkhairi. Sai lokacin tashin su Wasime sannan ya je ya ɗauko ta. Tunda suka haɗa ido ta ga fuskarsa bai nuna alamun komai ba, ta dinga jin bugun zuciya tana ta kallonsa. Sai da ya sa key zai tada mota ta ɗan saci kallonsa. Cikin sanyin murya ta ce mishi, "Yaya, ka ci jarabawa kuwa?" Yadda ta yi magana da tsoro a yanayinta kamar ita ce mai jiran sakamakon ya bashi dariya. Ya jawo ta jikinsa suna daga cikin mota a zaune ya rungume ta yana faɗin, "Alhamdulillah cutie. Allah ya amsa addu'arki. Alhamdulillah, na samu sakamako mai kyau." Sai a lokacin ta yi dariya, cikin murna ta ce, "Yaya, ka ce Allah." Sai kuma ta yi ta dariya ta ma rasa wace irin murna za ta yi. Shi kuwa mamakin irin farin cikin da ta nuna mishi yake. Ta riƙo hannunsa ta ce, "Yaya, ai sai da na faɗa maka za ka ci. Ai na san sai ka cinye. Ka san iliminka kuwa? Ai iliminka ya fi na shugaban makarantarmu." Haka dai ta soki burutsun surutanta mai ban dariya kamar ba za ta daina ba. Sai can ya katse ta, "To ya isa, kuma ni ba wannan nake so ba." A take ta langabar da wuya tana kallonsa. "Yaya, to me kake so?" Hancin ta ya lakata yana murmushi. Ya ce, "Amma kin tabbatar da murna kike taya ni?" "Sosai ma." "Ok, to ki ta runguma ta kina sumbata ta, shine zan san kina taya ni murna." Cikin jin kunyar shi ta faɗo jikinsa ta rungume shi. Idan ta yi masa sumba ɗaya shi kuma sai ya mata biyu. A haka suka ɓata wasu mintuna a ƙofar makarantar. Hannun shi sakale cikin nata yake tuƙi har suka isa gida. Suna shiga ya tura ta ɓangaren ta, sannan ya wuce ɓangaren Mum don ya sanar mata. Mum ta yi murna ba kaɗan ba, ko zama ta kasa. Dan ji take kamar ba za ta iya jira gobe a bashi sakamakon sa ga asalin point ɗin da ya ja ba. Yau farin ciki fal zuciyarta, dan ji take kamar wani babban burinta aka cika mata. Ta san nan ba da daɗewa ba ɗanta zai zama mai kuɗi, rayuwarsa ta canza. Gaba ɗaya ta maƙalƙale shi ta hana shi jin kunne. Tun result ɗin bai zo hannun shi ba ma har ta soma tsare-tsaren yadda rayuwarsa za ta kasance a ƙasar waje. Washe gari ta kasance Asabar. Da sassafe Profesa ta tashi ta haɗa musu kyakkyawan karin kumallo. Bayan sun kammala, misalin 9 suka fice daga gidan, Tahir ya sauke wasu mai a Islamiyya. Shi kuma ya wuce head office, don tun ƙarfe 8 ogan shi yake kiransa akan ya zo ya same shi ya signing ɗin wasu takardu don za a koma Abuja da su. Don ficewarsa Profesa take zarya. Allah Allah take ta ga confirmation letter da sakamakon shi. Don hakan wani babban abin alfahari ne a gare ta. Ta matsu ta ba 'yan uwa da abokan arziki labarin nasarar da Tahir ya samu. Shirye-shiryen tarbar mijinta ta soma, nan da nan ta tsaftace gidan, ko ina ya ɗau ƙamshi. Har ɗakin Tahir sai da ta shiga ta kimtsa, tana 'yan duba-duba ko za ta ga wani abu da bai dace ba. Daga ta ga leda sai ta buɗe. Haka ta bi har kwandon shara tana dubawa wai ko za ta ga kondom ko wani abu makamancin haka. Sai dai bata ga komai ba, sai tarin littattafai da magungunan asibiti da inhalers da ya ajiye saboda yanayin Wasimi. Bayan ta bar ɗakin ta wuce kicin ta dafa fried rice mai cike da kayan green beans, carrot, liver cuts, bay leaves, green pepper da duk wani kayan ƙamshi mai daɗi. Cikin ƙwarewa ta shirya abincin yayi kyau.
Bayan ta kammala ta soya zallan fuffuken kaza, sannan ta yi musu mango juice da banana smoothies da samosa. Can bayan ta kammala komai ta saka su a cikin manyan kuloli, ta kai su kan dining ta shirya su tsaf, sannan ta wuce ɓangaren ta don ta yi wanka. Jim kaɗan ta fito tana shafa mai, farin ciki faranta. Daidai lokacin kuma wayarta ta yi ruri, ta ɗauka ta ga saƙon mijinta yana sanar da ita cewar yana hanya. Da farin ciki ta rubuta masa reply tana masa addu'ar Allah ya kawo shi lafiya. Bayan ta tura saƙon ta ɗauko wani haɗaɗɗen leshi na Dubai ta saka, ta yi ɗaurinta mai kyau. Jin yau take kamar ranar sallah, don kuwa alkhairan da suke ciki ba za ta iya misalta yadda suka mamaye zuciyarta da farin ciki ba. Falo ta da ta zauna tana ta baza kamshin turaren Ambaros, ta yi ɗare-ɗare akan kujera tana kallon series film a Iroko TV na Nigerian film. A fannin Tayar kuwa yana isa ya samu wasu auditors daga Federal Headquarter Abuja har sun iso, sun hallara a babban ofishin ubangidansa suna zazzaune. Tayar ya shigo cikin uniform ɗinsa da ya masa matuƙar kyau, ya sara musu, sannan ya gaishe su cike da girmamawa. Duk sai da suka miƙe suna bashi hannu suna taya shi murna da son barka. Kan shi a ɗan ɗaure ya tsaya a gabansu yana sauraron jawabin da shugaban jami'an yake yi akan scholarship award ɗin da za su bashi yanzu. Duk wani bayani da ya danganci hakan sun masa shi a sauƙaƙe, musamman akan rana da kuma yadda tafiyar za ta kasance. Jami'in yana kammala aka tafa masa. A gefe kuma mai hoto ne da kamara yana rikodin ɗin jawabin shugaban makarantar na yadda suka ji daɗin samun wannan ci gaba a cikin ɗalibansu. Ana cikin haka Tayar ya ji an dafa shi ta baya, yana juya suka haɗa ido da mahaifin shi. Sai da ya limshe ido ya buɗe, sannan suka sakar ma juna murmushi. Alhaji Kasim da ke sanye da wata dakakkiyar gezna fara ƙal tana ta sheƙi, ya ƙara sojan suka gaggaisa da shi, da alama su ma sun ji daɗin zuwansa wajen. Don mafi yawansu sun san shi, matsayinsa na kamulin mutum mai kima a idanun mutane. Nan shi ma ya ɗan takaitaccen bayani dangane da farin cikin da ya na samun nasarar ɗan shi, sannan ya ƙara da miƙa godiya a hukumar makaranta bisa jajircewar ta wajen ba yara ingantaccen ilimi, yayin da 'yan jarida suka mai da akalar ɗaukar hotonsu kan shi. Tayar na tsaye yana jin ƙwalla tana taruwa a idonsa, ganin yadda mahaifin nasa ke alfahari da shi. Bayan nan shugaban NAMC, wato Nigerian Military Corps Service, ya danƙa masa satifiket ɗinsa na NAMC na tsawon shekaru 2 a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙwazo a fannin kiwon lafiya. Sai da ƙirjin Tayar ya buga da ya ji point ɗin da ya ja. Tare da baban shi suka miƙa hannu suka amshi satifiket ɗin a hannun shugaban makaranta, ana ɗaukan su hoto saura kuma suna tafa mishi. Bayan nan jami'an Abuja suka miƙa masa scholarship award ɗin USU, wato Uniform Service University of Health, wanda shine aka yi wa lakabi da National Medical Center na likitan sojoji da ke yankin Bethesda, Maryland, a cikin garin Washington DC da ke United States of America. Haɗi da admission da kuma resumption letter don yin karatun masters a ɓangaren neurosurgeon. Letter na ɗauke da duk wata garaɓasa da nasarar ta zo masa da shi, da kuɗin da gwamnatin Najeriya za su biya shi na scholarship, da prize winner check, da wanda USU za su riƙa biyan shi a can in ya je. Hakika abin alfahari ne. Kowa yana murna. Haka aka kammala komai ya signing, suka babbashi award ɗinsa, sannan suka nufo gida tare da mahaifinsa. Tunda suka kama hanyar gida yake ta tambayar jikin mahaifin nasa, ganin ya rame ya kuma ɗashi. Amma ba damuwar Alhaji Kasim kenan ba, don yau rana ce ta farin ciki. Don haka bai ma son tunawa kansa yana cikin halin ciwo. Suna shiga gida Profesa ta daɗa ruɗiya da farin ciki. Ga su su uku ne, babu wani mai damun su. Su ukun suka sha murnar su, Tari ya sha albarka, an kuma nuna masa gata da ƙauna. Rana ce da ba zai taɓa manta ta ba a rayuwarsa. Ganin mahaifiyarsa ta rungume nasarorinsa tana ta tiƙa rawa da su, mahaifin shi kuma sai addu'a yake masa, yana cewa Allah ya sa ya mora. Sun ɗan ɗauki lokaci suna murna da farin ciki, kafin daga baya ƙyale sai ya nufi ɓangarensa. Wanka ya je masallaci ya sallah, ya daɗe zaune a wajen yana addu'a da miƙa godiyarsa ga Ubangiji da ya bashi ikon cimma wannan babban nasara a rayuwa a lokacin da bai tsammani ba. To masha Allah, Tahir, mu ma ɗaukacin abokan hira muna taya ka murna. Yanzu sai ƙasar waje kenan. To ya za a yi da wasu me? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.